ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو علي الحسين بن يعقوب الفارسي قال حدثنا أبو سعيد عمار بن محمد بن حماد الأصبهاني قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن عمر بن أبان العبدي قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبيد المعروف بابن أبي الدنيا قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عمر بن يونس وحول السند. وقال أخبرنا ابن عبد القاهر قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد قال أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثنا محمد بن صباح وزهير بن حرب قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا إسحاق بن أبي طلحة قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه وهو أمه أم سنيكما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من الله صلى الله عليه وسلم ياتي لله أشد فرحا بتوبة عبده. Ubangiji ta'ala yana farin ciki, yana murna da tuban bawansa, hina ya tubu ilaihi, lokacin da bawan ya tuba zuwa gare shi, min ahadikum kanat rahilatuhu bi ardi falati, fiye da farin cikin da ɗayan ku zai yi wanda yake a wato yake daji tare da abin hawansa, fanfalatat minhu, sai abin hawan ya bace masa, ya kubuce, ya gudu, wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, kuma abincinsa da abin shansa duk yana kan abin hawan nan. Fa aisa minha, yayi iya ƙoƙarin sa ya dudduba, ya hanhanga ko zai ga alamar wannan abin hawa din, bai hango alaman abin hawa ba. Ko zai ga alama inda zai sami abinci ko ya sami ruwan sha, bai ga alama ba. Fa aisa minha, ya ɗebe ƙauna. Fa ata shajaratan, ya zo wata bishiya, kamar yadda ya zo a wasu riwayoyin shine ya dawo ya zo ya jira mutuwa, saboda ya ga halaka wato da idansa, ya san cewa babu abin hawan nan, ba abinci, ba abin sha a irin wannan saharar, to babu abin da mutum zai yi sai dai mutuwa, saboda ba zai iya tafiya ya je tarar da inda zai samu waɗannan abubuwan ba. Kenan ya ga mutuwa, ya ga cewa ga mutuwa ta zo masa, ganin ido kenan ko ilmul yaqini ne ko ainul yaqin. Aje abin da maratibul ilm guda uku ko, ya ce akwai ilmul yaqini da ainul yaqini da haqqul yaqin. Ilmul yaqin dama ai kowa yana da, waye bai yadda zai mutu ba? Kowa yana da wannan ilimin. Kawai dai yana da wani irin abu ne, kamar da aka ce ma ra'aitu yaqinan ashbahu bishakki min al-mauti. Ban ga wani abu wanda yake yaqini ne a wajen mutum amma kuma yana da shakku kamar mutuwa. Ba ganin wani an ce wani ya mutu, ce garin yaya. Ai wannan wani nau'i ne na shakka, ko a ce ai abu kaza ne, ya bai je asibiti kaza ba ne, ba a yi masa kaza ba ne, ba a yi kaza ba. To amma dai duk da haka kowa yana da ilmul yaqin, musamman musulmi, tun daga shi an gaya masa ko innaka mayyitun wa innahum kullu nafsin dha'iqatul maut. To wannan ilmul yaqini ne. Amma ainul yaqin shine wannan mutum ya rabbi arini kaifa tuhil mauta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna, dan ƙara samun tabbaci ta hanyar ainul yaqin ko ce kaga kai imani da mutuwa, amma bari ka gani wani misali na wani wanda ya fi ka imani da ita. Ya ce da a ce mutum yana bacci, yana kwance yana baccinsa, sai ji an tashe shi. Ana tashin sa sai ya gani mala'ikan mutuwa ne da masu taimaka masa da ƙugiyoyi da komai kayan aiki ya ajiye masa, ce yau ne za a karɓi ranka. Ya ga duk an bubbuɗe kayan, an ma fara sakala masa ta ɗan yatsan kafa.
Kafin idza balagatil hulqum. To sai a ce, sai duba ya ce, a ashe ba wannan Lahadin bace, Lahadi mai zuwa ne. A kwashe kayan sai Lahadi mai zuwa, sai rana ita yau. To wannan in ya tashi wannan kaga yana da me? Ba haqqul yaqini ba ne, har yanzu ainul yaqini ne, ainul yaqini. To kaga yanzu wannan, yanzu daga ranar, daga yau zuwa rana ita yau, zai ƙarya, zai yi satan wani abu na mutane, zai cutar da wasu, saboda me? Saboda ya ga yana da yanzu ainul yaqini dangane da mutuwa ko? Tare da cewa kai ka fi shi, shi ya fi ka tabbas ba, ya fi ka tabbas, saboda shi yanzu ya ji daga bakin mala'ikan mutuwa cewa sai rana ita yau, kai ko baka da tabbacin awa mai zuwa. Kaga ya fi ka tabbas. Wa yake da tabbacin awa mai zuwa? Ba wanda yake da tabbacin awa mai zuwa. Amma bambancin me yasa shi zai je ta aiki? Wani ya ce ai wallahi daga lokacin na yi sujjada ba zan dago ba har lokacin ya zo ko? To me bambanta irin aikin wancan da irin aikin wannan, tare da cewa wancan ya fi tabbaci, cewa shi yana da tabbaci sai rana ita, wannan sauran mutane kuma ba su da tabbaci ko da na awa ɗaya. Shine kai wannan ilmul yaqini ne da kai, shi kuma yanzu ainul yaqini ne da shi. To in ya mutu ya je lahira, yanzu kuma haqqul yaqini kenan, da abin da za a gani a lahira da abin da za a gani a aljanna. Ai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ko riya shi ma ba za ka yi ba, ballantana ko ka sami wani ilmul yaqini, ko sai dai kai yaqini da akwai shi, amma yanda yake ba za ka sai in lokacin mutum ya je ya gani. To sai ya zo ya zauna, fattaja fi dhillaha, sai ya dan kishin gida a inuwar wannan bishiyar. Qad aysa min rahilatihi, ya ma ɗebe ƙaunar sake ganin wannan abin hawan nasa. Fa bainama huwa kadhalika, yana cikin haka, idza huwa biha qa'imatun indahu, sai kawai gata kuma tana tsaye a kansa. Fa akhadha bi khitamiha, sai ko ya tashi ya riƙe linzamin ta, ya jijjiga ya ji ita ce kuwa ya gai. Thumma qala min shiddatil farah, sai ya ce saboda tsananin farin cikin da yake gaggawan ya gode wa Allah, ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sai ya faɗi wannan akhta min shiddatil farah, saboda tsananin farin cikin da ya samu kansa, gashi har yayi ma kuskure. Isa malamai suka ce in mutum ya faɗi abu, ga abin da yake so ya faɗa, ga kuma abin da bakinsa ya furta, to za a yi la'akari ne da abin da wato yake cikin zuciyarsa. Innamal a'malu binniyat, al'umuru bi maqasidiha. Ba za a kama mutum da wannan laifin ba, tare da cewa wannan maganar da mutum zai faɗe ta yana sani kafirci, da zai faɗi wannan abin da ya faɗa a ce yana sani, yana haka yake nufi, to kaga kafirci ne, amma shi ba haka yake nufi ba. Saboda haka sai a ɗauki abin da yake nufi ɗin, Allahumma anta rabbi wa ana abduka, duk da cewa shi ba haka ya faɗa ba. Hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, qawluhu lallahu afrahu, ce faɗin sa da ya ce lallahu afrahu, Allah ta'ala yana murna da farin ciki, ma'anahu arda bit tawbati wa aqbalu laha, ya yadda mishi, wato ya karɓi tubansa, ya yadda da tuban. Wal farahu alladhi yata'arafu an-nasu fi nu'ut bani adam ghairu jaizin 'ala Allah azza wa jalla. Irin farin cikin da mutane suka san shi, mutane suna yi, dan adam yana yi, wannan bai halatta wa Allah madaukakin sarki ba, ma'ana a jingina shi ga Allah madaukakin sarki. Inna ma ma'anahu, abin da ake nufi shine ar-rida, ka qauli azza wa jalla kullu hizbin bima ladayhim farihun, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kowane ɓangare sun yadda da abin da suke kai. Ayraduna wa kadhalika fussira ad-dhahik al-warid fi al-hadith fi sifati Allah subhanahu wa ta'ala bi rida. Haka dan wasu suka fassara dariya, kalman dariya da ta zo wa cewa Allah ta'ala zai dariya, su haka suka fassara da cewa yadda ne. Wa kadhalika al-istibshar wa qad jaa fi al-hadith wa ma'nahu 'indahum ar-rida. Haka nan bushara, istibshar, ko murna ko dariya ko wani abu da yi kama da haka, duk sun fassara shi da wato yadda. Wannan Imam al-Baghawi ya kawo shi, shi ma ya nakalto shi daga Abu Sulaiman al-Khattabi.
Kuma Imam al-Baihaqi ma a cikin littafinsa al-Asma wa Sifat shi ma ya kawo wannan magana ne. Kamar akwai wasu daga cikin malamai da suke ganin za a iya wato tawilin wannan kalman ta farin ciki. Abinda suke kallo, suna kallon cewa an ce an yi farin ciki, to kamar da ba a cikin farin ciki yanzu aka yi. Kuma wannan yana nuna cewa za a iya samun akasin sifa ɗin a tare da wanda ya farin ciki, shine bakin ciki, wanda kuma wannan wato kalma ce ko sifa ce ta tawaya wanda ba za a jingina ta zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Shi Imam al-Baihaqi ma ya kawo cewa ita al-farah, kamar yadda ta zo a cikin Alkur'ani, ta zo da ma'ana uku ne. Ta zo da ma'anar farin ciki, as-surur, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha. Nan as-surur ne ko ya zo kuma da ma'anar girman kai da jiji da kai. Allah ta'ala ya cikin kissa ta Qarun ko, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. To ya zo wannan, suka ce kaga wancan na farko ba za a jingina ta ga Allah madaukakin sarki ba, shi ma na biyu ba za a jingina shi ga Allah madaukakin sarki ba. Na uku shine wannan kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya, kowane jam'iyya, kowane sun yadda da abin da suke kai, sai a ce musa yadda. To wannan fahimta ta waɗannan malaman kenan. Amma sauran malamai da yawa suka ce a kamar Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam, a cikin littafinsa Ar-Risala Tadmuriyya ya kawo, ya ce duk waɗannan siffofi ɗin, wato zaka Allah ta'ala ya faɗe su ko Annabi sallallahu alaihi ya faɗe su, ya jingina su ga Allah madaukakin sarki, to ka jingina su ga Allah madaukakin sarki min gairi takyifin wala tamthil. Ba kai, wato kamar yadda wani malami ya faɗa, duk wanda yake gudun ya jingina wata siffa da Annabi sallallahu alaihi ya bawa Allah, ko Allah da kansa ya bawa kansa wannan siffa din, gudun kar yayi kamanceceniya da ɗan adam, to shine farkon mushabbi. Me yasa yake jingina wannan sifa din ga Allah? Saboda ya hararo ta irin ta mutunci. Shi yasa yake gudun ya jingina. Ka hararo dariyan ko ka hararo farin cikin irin naka ko irin na yadda mutane suke, shi yasa kake gudun ka jingina shi zuwa ga Allah. Yace kai ne farkon mushabbi. Yace amma Allah ta'ala ce laisa kamithlihi shay. Ya zai dariyarsa ta zama irin ta mutane? Ya zai farin cikinsa ya zama irin na mutane? Ya zai idan kuma aka ce ai saboda farin ciki muqabiluhu shine bakin ciki, ba za a jingina ci? Sifofi nawa aka jingina wa Allah da kansa wanda kuma suna da kishiyan da take ba za a jingina ta zuwa ga Allah ba? Ba ana ci Allah ana ci alqadir ba? Me ya kishiyan wato iko? Gajiyawa, al'ajaz. Ana ce masa almutakallim, kaga shine kishiyansa shine rashin magana, kurmantaka ko bebantaka. Ana jingina masa ilmu, al'alimu ko kishiyan alimu mai aljahl, wanda sifa ce ta nuqsan. Saboda haka dan kishiyar wannan sifa din tana da nuqsani, baya hanawa a jingina wa Ubangiji madaukakin sarki inda ya jingina wa kansa ko manzansa ya jingina masa. So abin da Imam Ibn Taymiyyah yayi bayani a wannan risala, Risalatu Tadmuriyya, haka nan Lalaka'i shi ma a cikin Itiqadu Ahli Sunna wal Jama'a shi ma ya kawo nan da sauran malamai su ce zaman lafiyar mutum shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa gudun yayi wani abu da Allah baya so, idan ya ce abu, to kai kuma gawa kai awa ya ce Allah yana farin ciki, to kai kuma ka zo kana ce a'a, sai an janye kalman, sai an juya ta, sai an maida ta kaza, sai an maida ta kaza. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yanzu da su wannan malaman da suka ce ar-ridha yarda ne, a ce to ai akwai kalmar ridha din kuma. Me yasa a can Allah ya ce inna Allah la yarda li 'abdin idza akala aklatan an yahmadahu? Yayi kaga akwai wannan kalmar, me yasa bai faɗi wannan farah ba a wajen? Idan waccan kalmar rida daban, kalmar farah daban, amma in an jingina su ga Allah madaukakin sarki, ma'anansu daban, ma'anansu irin ta Allah ce. Shi yasa sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun fahimci haka.
In ba ka ba, ba za ka taɓa ganin su suna yin wannan tawilatin ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musu lokacin da ya faɗi wannan, ya ba su wannan labarin, ba wanda ya tambaye shi ya ce masa, to yanzu Allah zai farin ciki irin farin cikin mu ne ko ba irin farin ciki? Sun sani cewa ba yanda za a yi sifa ta Ubangiji ta zama irin ta dan adam, ko da kuwa sifa ɗin dan adam baya da ita. Inda za a ce dan adam yayi wannan abin, ba zai zama irin na Allah madaukakin sarki ba. Wallahu a'lam. Wal mutaqaddimuna min ahli al hadith, malam ce magabata, wannan maganan na Sulaiman al-Khitabi za mu ga shi ma ba shine aqidan Imam al-Baghawi ba, duk da ya kawo amana ce ilmiya. In akwai wani bayani da malamai suka yi, ko a kansa kake ko ba a kansa kake ba, sai ka cika amana ta ilimi ka fade shi, ka ce ga abin da malamai suka ce, amma gashi abin da bayanin da zai daga ba. Yace magabata malaman hadisi fahimu min hadhihi al-ahadith ma waqa targhibu fihi min al-a'mal wal ikhbar an fadlillah. Sun fahimci cewa ana so a yi bayani ne ga falala Allah madaukakin sarki da karɓarsa ga bayinsa da tausasawarsa zuwa gare su. Wa athbatu hadhihi sifati lillahi azza wa jalla, suka tabbatar da waɗannan sifofi ɗin ga Allah madaukakin sarki, ba su kore su ko sun juya su ba. Walam yashtagilu bi tafsiriha, ko kaɗan ba su shagaltar da kansu da sai sun yi fassara ta, sai sun ce ga yadda take, har su ga cewa in an faɗi ta yadda take ɗin nan akwai damuwa ko abu zai zama kaza, sai su zo su juya ta. Ba su yi wannan ba. Ma'tiqadihim anna Allah subhanahu wa ta'ala munazzahun an sifatil makhluqin, abin da yake kudirce a zuciyarsu, aqidansu, imaninsu da Allah, suna da tabbaci cewa duk wata sifa ta Allah ba irin sifar ɗan adam bace, ba irin sifar abin halitta bace. Saboda haka dan an ce Allah yana da wata sifa wadda wannan sifa ɗin irinta ko sunanta akwai shi a wajen ɗan adam, to an sani cewa irin ta ɗan adam ba ta irin ta Allah bace, irin ta Allah madaukakin sarki ba irin ta ɗan adam bace. Ko a halittar Ubangiji madaukakin sarki a duniya, ai kaga abubuwa daban-daban ne ko? Irin kan aljani, irin kan mutum ne. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Ka gani? Kai kaga ba wanda mutane da ba su taba ganin aljani ba ko? Amma yanzu da aka ce, da Allah ya ce tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, in ka halarto a zuciyanka, ka halarto irin kanka ne? Zaka ce kai wannan kan wata mai ban tsoro, tunda dai aka ce na aljani ne, to ka san ba irin naka ba ne ko? In aka ce kuma na dabba ne, na haiwan ne, a cewa ne mai kan jaki ne, ka gani ka san irin ba na ɗan adam ba ne ba, yana da bambanci. To a tsakankanin 'yan adam ma za a gani wannan sifofi ɗin suna bambanta daga wani zuwa wani, daga wannan halitta zuwa wannan halitta. To ya za a ce kuma dan an faɗi wannan sifin sai a ce kuma an ɗauko na Ubangiji, ko kuma ana tunanin a dangantawa Allah wata sifa wacce take ta abin halittarsa. Abin halitta daban, Ubangiji madaukakin sarki daban, sifofinsu kuma daban-daban ne. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah babu wani abu da yake kwatankwacin sa, kininsa, kamarsa ko misalinsa. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah ta'ala shine mai ji wato kuma mai gani. قال أخبرنا أبو محمد محمد بن عبد الصمد الترابي المعروف بأبي بكر بن أبي الهيثم قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموي السرخسي ثم الهروي قدم علينا مروى قال حدثنا إبراهيم بن محمد إبراهيم بن خزيم الشاشي قال أخبرنا أبو محمد عبد بن حميد الكشي قال حدثنا صفوان بن عيسى عن ابن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المؤمن إذا أذنب، مؤمن إذا يذنبي، kanat nuktatun sauda fi qalbi, sai a buga wani tambari baki akan zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a wastaghfara, idan ya tuba ya bar wannan abin, ya nemi gafara, suqila qalbuhu minha, sai a wanke zuciyar daga wannan tambarin da aka yi mata. Wa in zadat hatta ta'alu qalbu, amma in ta takaruwa, yana ta aikata zunubi, ana ta tambari akan buga wannan stamfi akan Zuciyansa. Fadhalikum ar-ranu alladhi dhakara Allahu azza wa jalla fi kitabi, wannan shine tambarin da yake dunde zuciya wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani, yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ai yanda al'amarin ke, su waɗannan ba za su ga gaskiya ba, ba za su bi ta ba. Me yasa? Saboda an musu tambari, an dunde zukatansu sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahih. Qala akhbarana Abdul Wahid al-Malihi qala akhbarana Abu Mansur as-Sim'ani qala hadathana Abu Ja'far ar-Rayani qala hadathana Humayd bin Zanjuwayh قال حدثنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عاصم بن أبي النجود عن أبي زر بن حبيش قال أتيت صفوان بن عسال المرادي، صفوان بن عسال المرادي، وذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيكي بعد الأباري cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jal ja'ala bil maghribi baban, Ubangiji madaukakin sarki ya sanya wata ƙofa a mafaɗar rana, masiratu ardihi 70 aman littauba, tsawon tafiyan faɗinsa ya kai shekara 70 ana tafiya, dan an sa kuma dan karɓar tuba. La yughlaqu, ba za a rufe wannan ƙofar ba, ma lam tatlu'i shamsu min maghribiha min qibli min qibli, in dai ba rana ta bullo ta wannan inda ƙofar take ba. Wa zalika qaulullahi azza wa jal, wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Ranan da wasu daga cikin wato ayoyin Ubangiji suka fara zuwa, alamatus sa'a kenan, ran da suka fara zuwa kuma ce wannan ita ce ta farko, dulu'i shamsi min maghribiha. To yanzu in aka ga rana ta bullo daga mahudanta, mutane da za su imani, a ce a to wannan lalle abin da ake faɗa din daga ya fara, bari mu zo mu koma wajen Allah. To kuma a lokacin kuma an rufe ƙofar tuba. Waɗanda suke da shakku ko za ta bi lahiran nan ko wa ije ya gani, to a lokacin da su ma sun gani, domin an faɗi cewa ga abin da zai faru, gashi kuma sun gani. Kuma in wannan ta fara, wato duk sauran za su ringa zuwa ne kamar yadda ake cewa tsinkewar carbi, in carbi ya tsinke kaga wannan bu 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 haka za su yi ta towa. Akwai su da yawa, Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wasu lokaci guda 10, wasu riwayoyin sun zo da wasu bayanai ɗin daban-daban. قال أبو عيسى: هذا حديث صحيح حسن صحيح. وقال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا ابن ثوبان وهو عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان عن أبيه عن مكحول عن جبير بن نفير عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Allah ta'ala yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. To gargara din shine ya zama ya fara tattauna da mala'iku. Shine Bahaushe yake cewa harshensa ya kare. Domin in dai mutum ya fara ya ga mala'iku ya fara magana da su, sun masa magana, kamar yadda wancan aka ba da misali aka ce sun ce ga mu mun zo, to yanzu yana ganin mutanensa, yana ganin ƴan uwansa, yana ganin ƴaƴansa, yana ganin abokansa ko matansa, amma ba zai iya musu magana ba. In yayi yunkurin ba zai magana, za a ji maganan ba za ta fito ba, saboda yanzu magana da mutanen duniya ta ƙare, sai magana da mutanen lahira. Saboda haka shine sai a ce harshen mutum ya kare, ko ya buɗe baki, ko ya za a ga wani lokacin mutum yana son yayi magana, amma tunda ya fara ganin waɗannan mala'iku babu sauran magana. To a lokacin nan yanzu ya kai gargara, ba za a karɓi tubansa ba. Amma duk rashin lafiyar da mutum yake ciki, yana maganansa, yana cikin hayyacinsa, in ma likita ya zo ya ce wannan ba zai tashi ba, don yana da dama ya tuba, ce to na Allah na tuban maka kuma Allah, saboda bai kai gargara ba, yana maganarsa, yana cikin hayyacinsa, yana iya magana, ana magana yana ji.
So in dai bai kai ya kai wancan matsayin ba, ko menene, ko mutum ya gani gashi zai faɗo wani abu, ko ga wani abu zai zo ya faɗo masa, ko ya shiga wani irin tashin hankalin da ya san yana da wahala ifita, to ya san kuma yana yin wani laifi, sai ya tuba wa Allah wannan laifin, Allah zai yafe masa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma lam yughargir. Saboda in dai mutum ba gargara ya kai ba, yana da daman ya tubar wa Allah madaukakin sarki akan laifin da yake. Hadha hadithun hasanun gharib. Qawluhu ma lam yughargir ay ma lam tablugh ruhuhu hulqumahu, matukar rai bai kai makoshi ba, fa yakunu bi manzilati shay yutaghargharu bihi, shine ce kamar wani abu ne da mutum yake kakarinsa ya makale masa a makogwaro, yanzu yake so ya fito da shi, to rai din ya zo makogwaro. Shi sa wani lokacin akan iya jima mutum yayi wannan abin kakarin abin da lokacin mutuwa, saboda yana jin rai din, falaula idza balagatil hulqum, yana jin ran gashi nan ya zo masa makogwaro, fita zai yi kawai. قال أخبرنا عبد الله بن حمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي الشريح قال أخبرنا أبو القاسم البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا سفيان هو الثوري عن عبد الكريم يعني الجزري عن زياد هو ابن الجراح عن ابن معقل عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الندم توبة. Mutum yayi nadama abin da ya aikata, ya ji cewa bai kyauta ba, bai ya saba wa Allah, bai bi abin da ya yi wa Allah butulci, ni'imomin da ya masa ya yi amfani da su wajen saba masa, wannan ma wani nau'i ne na tuba. Wa ibn Ma'qil huwa Abdullah bin Ma'qil bin Muqarrin al-Muzani, kunyatu Abu al-Walid. Wa ruya an Abdullah bin Mas'ud mawqufan qala an-nadamu tauba wat-ta'ibu kaman la dhanba lah. Wanda yake tuba ko kamar wanda baya da zunubi ne, saboda in ya tuba Allah zai gafarta masa. Wa ruya an Anas annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullu bani adam khata'un, duk ɗan adam suna yin kuskure. Wa khairul khata'ina at-tawwab, amma mafi alkhairin waɗanda suke kuskure sune wanda su kuskure su tuba wa Allah, Ubangiji kuma ya yafe musu. Allah ta'ala ya yafe mana ya gafarta. Babu afdalil istighfar, babin da yake magana kan mafificin istighfari, wanne istighfari ne yafi wanda ya kamata mutum yana yin sa, zamu ji insha Allah. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني بشير بن كعب العدوي قال حدثني شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار، shugaban istighfari, wato istighfari mafi ƙarfi, mafi girma, mafi falala, an ya kula shine mutum ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ce ya Ubangiji, kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanta abota masa sai kai, khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne, wa ana ala ahdika, ina nan kan alƙawarin da muka yi da kai, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. To wa ana ala ahdi, kowa ya ɗau wannan alƙawarin. Zai ce wa ana, ina nan akan wannan alƙawari din cewa anta rabbi. Shi sama ya fara buɗe istighfar da cewa me? Allahumma anta rabbi alastu bi rabbikum qalu bala anta rabbuna fa Allahumma anta rabbi. Kaga wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, da kace fattaqullaha mastata'tu, wannan i'tiraf ne da qusur, cewa lallai abubuwan nan na sani ina da tawaya a ciki, ban iya yin su yanda aka ce ba. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsari ya Ubangiji, ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata na ba daidai ba. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Ina tabbatar da ni'imomin da kai mu. Ina shan shakar iska, ina shan ruwa. Allah Ta'ala, ka fito min da rana in sami wani abu da nake buƙata, tsirrai su samu, in amfana da tsirran. Ka sanya mun ƙasa a shimfiɗe, ba ta gilu-gilu, ba ta afkawa, ba ta darewa saman, baka saki wani abubuwa sun faɗo sun halaka mutane. Ni'imomi ne da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To shine mutum yake cewa ina yin itirafi, ina tabbatar da wannan ni'imomin naka gare ni. Wa abu'u bi dhanbi, duk da haka kuma ina ikirari cewa ina da zunubi, ina yin zunubi. Faghfir li, ya Ubangiji ka gafarta min, fa inna la yaghfiru dhunuba illa anta. Qala wa man qalaha minan nahari muqinan biha, wanda ya fade ta da rana yana mai yaqini da ita, famata min yawmihi, ya mutu a wannan ranan, qabla an yumsiya, kafin maraice, fa huwa min ahli aljanna, ya zama dan aljanna. Wa man qalaha min al-layl, wanda ya karanta ta da daddare, wa huwa muqinun biha, yana mai yaqini da ita, famata qabla an yusbiha, fa huwa min ahli aljanna, ya rasu kuma ya mutuwa ta zo masa kafin gari ya waye, shi bai na cikin aljanna. Hadha hadithun sahih. Qawluhu ala ahdika wa wa'dika, yuridu ala ma ahadtuka alayhi wa wa'adtuka min al-iman bika wa ikhlasi at-ta'ati lak. Imanin da mutum yake da shi da Allah madaukakin sarki, wannan alƙawarin da ikhlasu ta'a. Wa qad yakunu ma'anahu inni muqimun ala ma ahidtu ilayya ahidta ilayya min amrika wa mutamassikun bihi wa mutanajjizun wa'adak fil mathubati wal ajri alayhi. Cewa mutum yana itirafi da cewa yana nan kan alƙawarin da yayi na bin umarnin Allah madaukakin sarki da riko da wannan umarnin da yin sa dan neman ladan Ubangiji madaukakin sarki. Washtiratul istita'a fi dhalika, ma'ana da aka ce mastata'tu, gwargwadon iko na, wannan al-i'tirafu bil ajiz wal qusur. Mutum bawa yana yin itirafi ne cewa ya san duk abin da yake din akwai tawaya a ciki, kuma an kunhil wajibi min haqqihi azza wajal, akwai tawaya dangane da abin da yake yi akan abin yadda Allah Ta'ala ya nemi wannan abin. Qawluhu abu'u bi ni'matika, ma'anahu al-i'tirafu bin ni'ma, yana itirafi da cewa Allah ya masa ni'imomi. Wa kadhalika qawluhu abu'u bi dhanbi, ma'anahu al-iqraru bihi, wa fihi ma'nan laysa fil awwal. Taqulu al-arab ba'a fulanun bi dhanbi, ana itirafi da ni'iman da itirafi kuma da zunubin da yake ce akwai a cikin itirafi da zunubin da yake akwai ƙarin ma'ana fiye da wancan itirafi da ni'iman da Allah Ta'ala ya masa. Domin Larabawan sun ce ba a fulanun bi dhanbihi, abin da suke nufi idza ihtamalahu kurhan la yastati'u dafa, idan dole ba yanda zai, sai ya ɗauki wannan laifin, sai ya ɗauki wannan nauyin, to sai a ce ba a bi dhanbihi. Wa aslul bawa al-luzum, shine asalin bawa, shine abin da ya lazimci mutum. Ma'ana huwa qirru bihi wa ulzimu nafsi, ina tabbatar da su kuma na lazimtawa kaina cewa laifi na ne. Yuqalu aba al-imamu fulanan bi fulanin idza alzamahu damahu wa qatalahu bi. Idan aka ci shugaba ya yanke hukunci cewa jinin wane yana kan wane, aka kashe shi da shi, to sai a ce ba bi dhanbi fulan. Wa minhu qawluhu subhanahu wa ta'ala wa ba'u bi ghadabin min Allah, ay lazimahum wa raja'u bihi. Allah ya lazimta musu wannan wato fushi din da yayi da su, ya lazimta musu suka tafi da shi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا زهير أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن ثعلبة الطائي عن ابن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي من قال حين يصبح أو حين يمسي، wanda ya faɗa lokacin da ya wayi gari ko lokacin da ya yi maraice, ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Wannan riwayan ta zo abu'u laka abu'u bi ni'matika, ta dan saba da wancan riwaya din kenan. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Famata min yawmihi aw laylatihi dakhala aljanna. In ya mutu da safe ko da yamma, Zai shiga aljanna. To menene sabo ko wanda abin da ya bambanta wannan istighfarin da sauran istighfari? Shine al-i'tirafu bidhanb. Al-i'tirafu bidhanb. Al-i'tiraf, mutum yayi itirafi da gajiyawansa da kuma zunubinsa. Abu laka bi ni'mati, kaga duk sai da ka faɗa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Kaga wannan yana itirafi da me? Akwai ma sana'ata min ash-shar, kana faɗa cewa ga wani abu, akwai abubuwan da ka aikata marasa kyau ko abu laka bi ni'matika alayya, itirafi ne shi ma ko cewa ga ni'imominka ya Ubangiji. Shi sa za ka gani Allah ta'ala yana cewa wadhkuru ni'mati alaykum. Yana daga cikin tuna ni'imar Ubangiji wani lokacin ka ringa faɗanta kai kanka, ka zauna ka ringa kididdigewa kanka. Ga 'yan yatsu na kowanne ina so na motsa shi, na motsa kafata, na tashi da tafi inda nake so, in na ga dama ma ina da kuɗin mota amma ci tattaki zan yi. Ina zaune kawai na ji sha'awan zan ina so in ci kaza, ban yi tunanin ma ko ina da kuɗi ko ba da kuɗi ba, saboda ina da su, bari in je in siyo. Wani yana ne yana tunanin yana so ya ci ma ko me ya samu ma ka ci kar ka mutu, yana son ya kai kuma kana da ko me kake buƙata kai. So kana yana da kyau a matsayinka na musulmi ka zauna ma kana kididdige wannan ni'imomin da Allah, ka dinga faɗa. In ta kama wani lokacin ka ɗau takarda da biro ka dinga rubuta. Abu bi ni'matika alayya. Ha? A mace ma ta faɗe shi haka lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ta ce Allahumma anta rabbi, ta ce wa an amatuka ba, ta faɗe shi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ai istighfarin ake kallo, lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan itirafin shine babban abu a ciki da bawa yake yi, wanda ya bambanta wannan istighfarin da wani. Kuma zaka gani yana daga cikin manyan manyan bayin Allah da suka yi nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki, a cikin neman gafarar su sai da suka yi itirafu bidzam. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna abin nan. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, inni kuntu min adh-dhalimin. Masu adab suna rawaito cewa Abu Nuwas wani mawaki ne da aka yi shi, ya yi shigantaka da yawa a cikin waƙoƙinsa da rayuwarsa. Bayan ya mutu wani lokaci aka ce sai wasu abokansa suka yi mafarki da shi, sai ce musu ai Allah ya gafarta masa. Suke ta mamaki, ce me ya faru haka? Su ce ai kafin da mutu na tuba, kuma tunda mawaki ne, ce tuba na ma na rubuta shi da wata waƙa, da na karanta waƙan ma na saka takardar a cikin fulo na, ba wanda ya san da ita. Shine bayan ya tashi wanda ya gan shi dan ya tafi gidansa ya ce da Allah ina fulan da Abu Nuwas ya rasu a kansa. Sai aka ɗauko masa fulan aka bashi, sai farka fulan, sai ga wannan takardar, ya zaro ta, sai ya gani waƙan da ya rubuta a jiki. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka azamu in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idha radadta yadi faman dha yarhamu ma li ilayka wasilatun illa raja wa azimu afwika thumma inni muslimu. Ya rabbi in azumat dhunubi, in ya Ubangiji in zunubaina suna da yawa sun girmama, falaqad alimtu bi anna afwaka azam, duk girman zunubi na san afwaka tafi zunubi. In kana la yarjuka illa muhsin, inda sai muhsin ne zai zo wajenka ya Allah, to ina shi ko mujrimi zai tafi? Ai baya da wani Ubangiji in ba kai ba. Ubangijin muhsin din da kuma kai ne dai ubangijin mujrimi, kai mujrimin ma wurin ka zai zo. Ce ad'uka rabbi, ina roƙonka ya Ubangiji, kama amarta, kaman yanda kai umarni, tadarruan, ina mai kankan da kaina. Fa idza radatta yadi, in ka ture hannuna, fa man za yarhamu, to ai zai marhama, ina zan je? Ba inda zan je. Ce mali ilaika wasilatun, ba ni da wani abu da zan kamun kafa da shi zuwa gare ka, illar raja, sai burin samun raja'i, Kai ne Ubangiji mai gafara, mai jin kai, mai rahama, mai son bayinsa. Wannan wasila ta mali ilayka wasilatun illa raja wa azimu afwika, da girman afwarka. Thumma inni muslimu, kuma ma dai ni musulmi ne dai. Ce thumma inni muslim, kuma ni musulmi ne. Duk shegantakan da aka yi da me din da aka yi daidai, ni dai musulmi ne dai. Musulmi ne. To shine shi wanda ya karanta ya kuka ya ce lallai Ubangiji madaukakin sarki ya ji wannan abu, zai gafarta wa wanda ya masa wannan, domin ya yi itirafi cewa ba inda zai je, ya yi itirafi cewa ya yi laifi, ya yi laifi, ya yi gingima gingiman laifuffuka, amma kuma ba inda zai je in ba wajen la manja wa la malja min Allah illa ilai, ba inda zai koma. Saboda ka kaga wannan akwai itirafi. To kai ma wani lokacin kana zaka yi addu'a, zaka nemi gafarar Ubangiji, kana iya ka je kai itirafi kamar yadda Annabi Yunus yayi ko, inni kuntu min adh-dhalimin, kamar yadda Annabi Adam daga rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. To sai ka ga Allah, zaka yi ka fada cewa Ubangiji na yi laifi kaza, na yi laifi kaza, na yi, amma kanka buɗe muryanka wani ya ji kuma. Ga je kana faɗan laifuffukan ka, an ce wani ya zo yana irin wannan a masallaci, sai ya Ubangiji ka san mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, liman yana can gefe, mu muka yi kaza, mu muka sace ma generator masallaci. Aba nan da nan liman ya ɗauko ya buga 'yan sanda. Aha, an sace generator masallaci, da ma ana neman wanda ya sace generator, yau gashi ya zo har masallaci yana faɗa yana cewa kuma mu muka sace generator masallaci. Liman ya buga wa 'yan sanda ya ce ga barawon generator, aka zo aka kama shi. Saboda haka ya zama tsakaninka ne ke da Allah. Ba la yuhibbu Allahu al-jara bis-su'i min al-qawli illa man dhul. Ai abin nan kai da Allah ne, sai ka faɗa yanda itirafi ne, kana nuna kankancin kaskantar da kanka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta magabatan mu. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.